Manzala sa ya ce wani mutum ya kama hanya zai je ziyarci ɗan uwansa. Sai Allah ya tura masa mala'ika akan hanyar ya je tare shi ya masa interview. Sai ya tare shi, sai ya tambaye shi, ya ce, "Ina zaka ce?" Ce, "Zan ziyarci ɗan uwana ne a gari kaza." Sai ya ce, "Kana da wata dukiya ne wanda yake kula maka da ita ko kake kula mata da shi?" Ya ce, "A'a, gaira annani uhibbuhu fillah, kawai ina son sa don Allah ne, shi yasa zan je in ziyarce shi." Sai manzo Allah sai wannan mala'ikan sai ya ce, "To, ana rasulullahi arsalani ilayka bi anna Allah yuhibbuka kama ahbabtahu. Ni dan aikin Allah ne, ni mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka cewa Allah na son ka kamar yadda kake son dan uwan nan naka. To zaka soyayyen da kake wa dan uwanka ya ja maka soyayyen Ubangiji ta. Kar ka ɗauka nafilan dare, karatun Qur'ani shi kaɗai ne ibada. Hatta mu'amalan da kake wa dan uwanka akwai ibada a ciki." Manzala sa sama ya ce wani mutum ya kama hanya zai je ziyarci dan uwansa. Sai Allah ya tura masa mala'ika akan hanyar ya je tare shi ya masa interview. Sai ya tare shi, sai ya tambaye shi, ya ce, "Ina zaka ce?" Ce, "Zan ziyarci dan uwana ne a gari kaza." Sai ya ce, "Kana da wata dukiya ne wanda yake kula maka da ita ko kake kula mata da shi?" Ya ce, "A'a, gaira annani uhibbuhu fillah, kawai ina son sa don Allah ne, shi yasa zan je in ziyarce shi." Sai manzo Allah sai wannan mala'ikan sai ya ce, "To, ana rasulullahi arsalani ilayka bi anna Allah yuhibbuka kama ahbabtahu. Ni dan aikin Allah ne, ni mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka cewa Allah na son ka kamar yadda kake son dan uwan nan naka. To zaka soyayyen da kake wa dan uwanka ya ja maka soyayyen Ubangiji ta. Kar ka ɗauka nafilan dare, karatun Qur'ani shi kaɗai ne ibada. Hatta mu'amalan da kake wa dan uwanka akwai ibada a ciki."